Fadar White House ta Amurka ta soki kyautar Nobel ta zaman lafiya da aka ba wa 'yar adawar Venezuela. Sojojin Isra'ila sun fara janyewa daga zirin Gaza a cewar wasu rahotanni. Majalisar Ɗinkin Duniya ta soki gwamnatin Madagascar da ke amfani da ƙarfin wuce kima kan masu zanga-zanga. Shugabar wato 'yan adawar Venezuela Maria Corina Machado ta lashe kyautar Nobel ta zaman lafiya ta bana a wannan Juma'a, duk da cewa tana rayuwa a ɓoye. Kwamitin bayar da kyautar na Nobel ya kira madigar 'yan adawar mai shekaru 58 a duniya tare da sanar da ita cewa ta cancanci kyautar ta bana bisa ƙoƙarinta na fafutukar samar da demokaradiyya. Shugaban kwamitin Nobel a ƙasar Norway, Jorgen Watne Frydnes, ya bayyana Machado a matsayin wata jaruma daga fafutukar da take yi na zaman lafiya da kuma tabbatar da demokaradiyya. Kana ta kasance a bar misali a siyasance da kuma ke aiki tuƙuru da ake gani a zahiri a yankin Latin Amurka.
I'm honored, humbled. I am very great, very grateful.
Madigar 'yan adawar kenan ke cewa ina ganin zai ɗauki dogon lokaci kafin in sake farfadowa daga abin da na ji a yanzu, to amma na gode ƙwarai, wannan babbar ɗaukaka ce, kuma na san wannan wakilta ce kuma mai girmamawa ga mutane da al'ummar Venezuela baki ɗaya. Yanzu hakan da ya fitacciyar 'yar adawar na ɓoye ne a wani wajen da ba a san da shi ba bisa matsin lambar da take fuskanta daga ɓangaren gwamnati. Fadar White House ta Amurka ta ce bawa madigar 'yan adawar Venezuela kyautar Nobel ta zaman lafiya tamkar ga malam masallaci ne kawai, domin kuwa an nuna fifiko ga siyasa fiye da zaman lafiya. Babban jami'i a harkokin yada labaran fadar White House ko na shugaba Donald Trump, wato Steven Showing, ya ce an yi amfani da siyasa ne a tsagwaronta gabanin zaman lafiya a kyautar ta bana da aka ba Maria Corina Machado, yana mai cewa wato Donald Trump ne ya cancanci samun wannan kambun na bana. Kazalika, daraktan yada labaran fadar ta Amurka ya bayyana cewa shugaba Trump zai ci gaba da ƙoƙarinsa na wanzar da zaman lafiya da kawo ƙarshen yaƙe-yaƙen da duniya ke fama da su don ceto rayukan al'umma. Ana shan labaran ne daga nan sashen Hausa na DW. Sojojin Amurka sun tabbatar da cewa dakarun Isra'ila sun fara amfani da matakin farko na yarjejeniyar zaman lafiyar yaƙin Gaza da aka cimma tsakanin ƙungiyar Hamas da Isra'ila a Masar. Dakarun na Amurka sun ce tuni sojojin na Isra'ila suka fara janyewa kamar yadda sharaɗin farko na yarjejeniyar ya tanada, inda suka ja baya daga wani shingen farko da misalin ƙarfe 12 na wannan Juma'a agogon birnin Gaza. Wannan matakin dai na guda daga cikin ɗamba na yunkurin sako Isra'ila wanda Hamas ke garkuwa da su nan da wasu sa'o'i 72 masu zuwa, a cewar manzon Amurka na musamman kan rikicin Gaza, Stephen Witkoff. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi kira ga hukumomi a Madagascar da su guji amfani da ƙarfin tuwo wajen murkushe masu zanga-zanga ta neman sauyi da ta ɓarke a birnin Antananarivo da sauran wasu manyan biranen ƙasar. Babban jami'in Majalisar Ɗinkin Duniya mai kula da kare haƙƙin bani Adama, Volker Turk, ya bayyana hakan a wata sanarwar da ya fitar ga manema labaru, inda ya buƙaci gwamnatin Andry Rajoelina da ta bi hanyar laluma wajen sulhunta rikicin. Masu aiko da rahotanni sun ce birane na ƙasar baki ɗaya, ciki har da Antananarivo, ana cin zarafin masu bore tare da yi musu duka irin ta fitar hankali, lamarin da ya saɓa wa 'yanci da fitar wato 'yanci na masu yin zanga-zanga. Ya zuwa yanzu fiye da mutane 22 ne suka ce gagarinku tun bayan ɓarkewar zanga-zangar, a cewar Majalisar Ɗinkin Duniya. Da amma kuma sai dai tuni gwamnatin Malgash ta musanta alƙaluman, tana mai cewa ba su wuce mutum 12 ba kawai da suka riga gidan gaskiya. To, ƙarshen labaran duniyar kenan, Binta Aliyu.
Wanda Abdullahi Mamman Amadu ya fassara ya kuma karanto mana daga nan sashen Hausa na DW.
DW harkokin yau.
To a cikin harkokin namu na yau za ji al'ummomin jihohin Katsina da Zamfara, musamman ma 'yan adawa da ke arewa maso yammacin Najeriya, na ci gaba da martani akan naɗa sabon shugaban hukumar zaɓen ƙasar, Professor Joshua Oja.
Oja. Akwai sharhunan jaridan Jamus akan nahiyar Afirka. A fagen shirye-shirye kuwa muna tafi da shirinmu na jika karu da kuma shirin dandalin matasa. Amma kafin mu je gare su, zan fara ɗauko tushen rahotanninmu daga Najeriya. Inda a Najeriya 'yan ƙasar ne da dama ke mayar da martani bisa afuwar da shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya yi wa wasu al'ummar Najeriya 175. Afuwar da ke zama irin ta mafi girma a lokaci guda a tarihin ƙasar ta ƙunshi 'yan siyasa, ma'aikata da aka kama da laifukan cin hanci da rashawa, har ma da wasu daga yankin Ogoni da ake zargi da aikata laifukan kisa. Daga Abuja, Ubale Musa na ɗauke da ƙarin bayani.
Afuwar dai ta shafi mutane da suka haɗa Herbert Macaulay, ɗaya a cikin jagororin neman 'yancin tarayyar Najeriya na farkon fari, da zuwa wasu 'yan ƙabilar Ogoni da suka tada ƙayar baya sakamakon gurɓata muhalli. Da yadda cewa dai wasu a cikin masu moriya bisa shirin na gwamnatin sun yi nisa a kiyama. Ana kuma kallon afuwar wasu layayun na iya tasiri cikin fagen na siyasar tarayyar Najeriya a nan gaba. Honorable Faruk Lawal dai tsohon ɗan majalisar wakilan tarayyar Najeriya ne, kuma da cikin mutanen da suka amfana bisa afuwar da wasu kewa kallon ƙoƙarin sulhunta tsakani da nufin kaiwa zuwa ga babban buri na siyasa. Kuma ya ce yana shirin ɗorawa cikin gidan na siyasa bayan shekaru da daman gaske yana hutun dole cikin gidan maza.
Harkokin siyasa ba gudu ba ja da baya, domin ita siyasa ita ce hanya mafi inganci da sauƙi na inda za ka ba da gudunmawarka ga ƙasarka da kuma al'umma gaba ɗaya. Lokacin da muka yi binciken nan, dukkan 'yan Najeriya sun gamsu akan rahoton da muka bayar, kuma rahoto ne da ya nuna cewa an yi badakala da kuɗi na sama da biliyan 18 a shekara 3 na dalar Amurka, wanda in ka kalli refinery ɗin nan da Dangote ya gina, gaba ɗaya kuɗin shi bai kai wannan kuɗin ba, wanda wato kuɗin da aka yi badakalar da su kenan za su iya gina mana refinery irin na Dangote. Amma a lokacin da muke wajen nan, sai da muka yi bincike muka gano dukka gidajen yari na Najeriya babu mutum ɗaya wanda yana daga cikin da hannun shi a cikin wannan abun wanda yake tsare, sai mu da muka yi binciken mu ne muke a wannan yanayi.
Ƙoƙarin siyasa ko maluntsi ko kuma neman hidima ta ƙasa. Duk da cewa dai har zuwa yanzu gwamnatin ta Abuja ba ta kai ga fitar da ɗaukaci na sunaye na mutanen da ke shirin rawar rosai a cikin sabon 'yancin ba. Tuni masu adawar tarayyar Najeriya suke faɗin da sauran sake. Mai gari Bello Kasimu dai jigo ne cikin gidan ADC na adawa. Kuma ya ce shugaba Tinubu na ƙoƙari na siyasa cikin batun yin afuwar.
Duk da shugabanni da suka gabata suna yin wayannan abubuwa na afuwa ga mutane da aka kama da laifi a Najeriya, amma an ka dubi tarihi dukkansu sai a ƙarshen mulkinsu suke wannan abun. Amma shi me yasa ya yi shi a yanzu a cikin farkon mulkin shi kuma yana neman wa'adi na biyu kenan? Wato shi dai yana ganin ba ma yafewa matattu ba, inda zai samu ya tada matattu don ya sake dawowa akan kujeran sannan. To da duk wanda ya mutu tun da aka kafa Najeriya zuwa yau da ya je ya tado shi daga kabari don ya zo ya goya mar baya ya bashi ƙuri'a.
Kuma menene babban buri na yafiyar dai? Akwai kuma tsaron tana iya kaiwa zuwa ga ta'azzara ta ayyukan 'yan laifi a cikin tarayyar Najeriya, ƙasar da ke fafutuka neman fitar ringimu iri-iri a halin yanzu. Isa Sanusi dai na zaman shugaba na ƙungiyar Amnesty International mai fafutukar kare haƙƙin ɗan Adam. Kuma ya ce ana buƙatar gyara a cikin tsarin afuwar tarayyar Najeriya.
Idan mutum ya yi sata ma, kawai ya ɗan jira wani lokaci, akwai shugaban ƙasan da zai zo saboda dalilai marasa hujja na siyasa sai a yi masa afuwa, kuma shi kenan ya koma kamar bai taɓa yin laifi ba. Kuma yana nuna akan cewa ba a ma shirya ba, kuma ba a ma soma ba, kuma babu wata aniya ta yaƙi da cin hanci da rashawa. Ya kamata 'yan majalisar dokokin Najeriya su dubi Allah, su tashi tsaye su yi wata doka da za ta hana ko ta haramta irin wannan iko ga shugaban ƙasa.
'Yan kwanaki da kila ma watanni na gaba dai na iya kaiwa zuwa ga fassara cikin tasirin afuwar, walau cikin gidan na siyasa ko kuma zamantakewa da ke tafiya ta kago a tarayyar Najeriya a halin yanzu. Ubale Musa, DW Hausa, daga Abuja a Najeriya.
To har yanzu muna a tarayyar ta Najeriya, inda al'ummar jihohin Katsina da Zamfara da ke arewa maso yammacin ƙasar, musamman ma 'yan adawa, na ci gaba da martani akan naɗa sabon shugaban hukumar zaɓen ƙasar, Professor Joshua Oja. Wakilinmu Yusuf Ibrahim Jargaba ya aiko mana da rahoto.
Tun bayan ayyana sabon shugaban hukumar zaɓen, al'umma ke ci gaba da tofa albarkacin bakinsu, musamman yadda babban zaɓen Najeriya na shekarar 2027 ke karatowa. Dr. Mustapha Muhammad Inuwa shine madugun adawa a jihar Katsina kuma ɗan jam'iyyar ADC.
A nan fatan mu a nan ita ce dai Allah sa an yi zaɓe, mutumin kirki mai kishin Najeriya, mai ƙaunar Najeriya, ya zo ya tsaya duba Najeriya, ba duba wai daga inda ya fito ko kuma suka naɗa shi ko kuma wane dama ce aka ba shi ba. Ya kasance Najeriya ce a gaban shi, al'umma ce, kuma ya bari ya sani bari zai yi wata rana shi ma ya koma cikin jama'a. Kasan ita hidimar zaɓe, musamman a cikin al'amura na demokaradiyya, ita ce ƙashin bayan tafiyar da demokaradiyya. Daga inda zaɓe bai yi kyau ba, to demokaradiyya ba za ta yi, kuma daga inda demokaradiyya ba ta yi daidai, shugabanci na al'umma akwai matsala.
Duk da an sha zarge-zarge ga shugabannin hukumar zaɓen Najeriya da suka gabata wajen tafka magudi, amma kusan duk wanda zai buɗe baki ya yi magana kan sabon shugaban hukumar zaɓen kan kyautata masa zato. Hajiya Rabi Madawaki ita ce shugaban jam'iyyar PDP a jihar Zamfara.
Da farko dai mu nemi shi to fata alheri za mu ce, kuma Ubangiji Allah ya sa mai tsoron Allah ne. Allah ya sa sanadin zaɓen shi ya zama duk wanda Allah ya ba kujera a yi tsakani da Allah, ya tsaya tsakanin shi da Allah shi aiki. Mu ba wai muna jayayya ba ne, komai namu mun mai da shi hannun Allah. Allah shi ke ba da mulki ga wanda ya so. Allah ya sa a ce gwamma da aka yi.
Sai dai a cewar masana harkokin siyasa a Najeriya irin su Dr. Kabir Umar Musa na Jami'ar Umaru Musa Yar'adua da ke Katsina, na ganin akwai buƙatar sabon shugaban hukumar zaɓen ya haɗiye kwaɗayinsa in ma ya zo da shi don kare mutuncin ƙasar da ma 'yan ƙasar.
Ina ganin ya kamata ya kau da kanshi daga wato magana abun duniya, saboda duk yawanci abin da yasa ake samun matsaloli na zaɓe, zaka ga mutum ya taho ne yana tunanin cewa zai samu abun duniya. Kamar shekarun shi da irin mutuncin shi da ake gani, ya kamata a ce ya yi zaɓe wanda zai fidda mara kunya. Yadda aka ɗauko shi daga jami'a, ana tunanin cewa mutanen da aka ɗauko daga jami'a suna da integrity, wato suna da mutunci, suna da kima.
Kusan duk lokacin da aka gudanar da zaɓe a Najeriya akan ƙare a kotu saboda zargin tafka magudi, abin da ya sa Muhammad Muhammad Mono, shugaban ƙungiyar matasan Najeriya reshen jihar Katsina, ke cewar wannan akwai yiwuwar ya sha bamban da sauran shugabannin hukumar zaɓukan da aka yi a baya.
Wani abun a yaba a nan shine ganin yadda aka zaɓo shi, profesa ne shi George, kuma masani ne akan harkar shari'a. Kaga dama muna fuskantar ƙalubale ta yanayin yadda hukumar zaɓe take ayyana ɗan takara, kotuna su warware, ko kuma kotuna suke warware hukunce-hukuncen hukumar zaɓe, ta yadda zaɓuka a Najeriya sun ma zamana baka da tabbacin waye ci zaɓe ko waye faɗi sai an je ga shari'a. So yana da kyau matsayin shi na shugaban hukumar zaɓe sabo, matsayinmu na matasa muna da sa rai a gare shi.
Yanzu dai majalisun dokokin Najeriya ya rage su amince da sabon shugaban hukumar zaɓen domin kama aiki gadan-gadan kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasar ya tanaza. Yusuf Ibrahim Jargaba, DW Hausa, daga Katsina a Najeriya.
To masu sauraro, kada ya ku sha'afa, waɗannan rahotanni na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW a cikin shirinmu na rana tare da ni Binta Ali Zurmi. Kuma za a iya kasancewa da wannan shirin kai tsaye a shafinmu na YouTube DW Hausa da shafinmu na Facebook DW Hausa, gami da babban shafinmu na intanet dw.com/hausa. Kafin shirin ya ci gaba, bari mu ɗan numfasa. To madalla, yanzu kuma za mu je jamhuriyar Nijar, inda shekaru 2 bayan juyin mulki al'ummar ƙasar na ci gaba da tsokaci dangane da rashin kwararan matakan yaƙi da cin hanci da rashawa, ciki har da matakin da ke tilastawa mahukuntan gwamnati bayyana adadin dukiyarsu, wanda kuma ake gani a matsayin matakin farko na toshe badakala da dukiyar ƙasa. Daga jihar Tawa, wakilinmu Isu Mamman ya aiko mana da wannan rahoton.
A shekarun baya dai ƙasar ta Nijar ta yi tanadin wasu dokokin yaƙi da cin hanci da rashawa, waɗanda kuma ake kallo a matsayin wani ginshiƙi na farko ga wasashe dukiyar ƙasa, ciki har da tilastawa mambobin gwamnatin da wasu makarabbai da ke mu'amala da dukiyar jama'a bayyana iya dukiyar da suka mallaka a gabanin kama aiki har ya zuwa lokacin da suka sauka. To sai dai ya zuwa yanzu, tun bayan juyin mulkin da ya soke kundin tsarin mulkin ƙasar, sabbin hukumomin sojin sun yi fatali da dokar da ta ɗau asalinta daga ƙungiyar UEMOA ta ƙasashe masu amfani da kuɗi bai Ɗaya, in ji Muhammadu Atuna Maiwa, malamin koyar da dokoki da shari'a a jami'ar Tawa.
Tanadin da dokoki na demokradiyya suka yi na makaraban gwamnati su haɗe adadin dukiyarsu a lokacin da za su kama aiki kuma su haɗe shi shekara zuwa shekara ya ɗauko tushe ne daga tsarin ingantar da jagoranci wanda ƙungiyar ƙasashe yammacin Afirka masu aiki da sefa suka yi, wadda ake ce ma UEMOA. Kenan ka gani kasancewar a ƙasar Burkina Faso da Mali akwai wannan doka yana da nasaba da ƙoƙarin wa'annan ƙasashe na zama bisa ga turbar da ƙungiyar haɗin kan ƙasashen na yammacin Afirka masu aiki da sefa suka kafa. To saɓanin haka a ƙasanmu hukumomin mulkin soja ba su mayar da wannan tanadi ba. Ba mu san ba dalilansu, amma dai tanadi ne wanda yake yana da kyawu wajen kiyaye dukiyar ƙasa.
Dokar dai na zaman matakin farko na hana taɓa dukiyar ƙasa, sai dai ga Sanin Muhammadu mai adawa da mulkin sojin ya ce dama dai babu alamar yaƙi da almundana.
Su ba su saka ba ai dan saboda su yi maganin cin hanci da rashawa. Kuɗi ne suka yi. Dibawa da zuwan su, ƙadiri na farko da suka fara ɗauka shine na su ba kansu damar da za su yin kwangiloli ba tare da an bincike su ba. Sun ka rushe wannan kotun da ake ce ma Cour des comptes. Ai daga baya ne da bankunan lamunin duniya sun kwatanta a baya iya yiwa a ba su su samu wasu kuɗaɗe daga waje in ba da wannan abin da ake ce ma Cour des comptes ba. Ba su taho da zaman zama da su su yi wani abin a zo a gani bisa ga cin hanci da rashawa. Su da ƙarfi suka zo, babu wanda ya zaɓe su, za su yi da suka ga dama. Abin da an ka saba dama a tarihin duka juye-juyen mulkin da aka yi a Nijar, ba a taɓa ko bayan an yi juyin mulki ba in an dawo ma ta farki na demokradiyya a binciki hukumomi na sojoji wanda suka, amma su sani da cewa da tarihi yana nan.
Wannan tsarin dai na daga cikin abun nizamin kyakkyawan jagoranci, sai dai kuma su tari can baya ake samun wasu da badakala ba tare da an ɗau mataki a kansu ba. In ji Alasan Abubakar na ƙungiyar nan ta TLP mai sa ido ga kyakkyawan jagoranci a ƙasashen Afirka.
Shi cikin tahiya ta kyakkyawan mulki, abin da ake dogaro da shi shine ginshiƙai wanda aka shinhiɗa wajen ganin shi wanda aka ɗora ma nauyin jagoranci ya bi ka'idodin da za su sa waɗanda suka sa shi gaba su ji ana yi da su, su san kuma ana yi don su.
Da dama dai daga cikin ƙasar na ganin akwai alamun an yi suya an manta da albasa ne a lokacin da aka yi babban zaman taron ƙasa inda mahalartan ke da damar sakar wannan dokar. To amma ga Mamman Wada na Transparency International Reshen Niger ya ce ko alama ba mantuwa ce ba, kuma su ma sojojin na da damar amfani da dokar har yanzu.
Wato larwai ne na ƙwarai saboda shi ke sa da duk saran da za kai kana dibin bakin gatari. To ya kamata waɗanda suka yi wannan taro har suka hiddo Charte de la Refondation, in suna da kishi da ake cewa patriot, masu ƙamnin ƙasa, ya kamata a ta wannan doka an tuno da ita an sa ta cikin Charte de la Refondation. Ba man cewa ba ne aka yi. Sojawa da ke iko su ma su ga abin da suka mallaka, an sun bar ikon su ga abin da suka mallaka.
Isu Mamman, DW Hausa, daga birnin Tawa a jamhuriyar Nijar.
To madalla, yanzu kuma sai sharhunan jaridun Jamus akan nahiyar Afirka tare da Latifa Mustapha Jafar.
Za mu fara da jaridar The Target Saitin a sharhinta mai taken "Babu fata a Las Vegas". A ranar Lahadi za a sake zaɓar shugaba Paul Biya a matsayin shugaban ƙasar Kamaru. Za a gudanar da wannan zaɓe a lokacin da al'umma da dama ke fama da matsaloli. Ziyara ga waɗanda yaƙi ya tilasta musu barin matsugunansu. Jaridar ta ce a lokutan damuna a wannan yanki na Las Vegas na Kamaru ana fama da ambaliyar ruwa. Yanki na huɗu a babban birnin kasuwancin ƙasar Kamaru, wato Duwala, yaya hannun riga da takwaransa na Amurka. Wannan yanki na ɗauke da bukkoki a matsayin gidaje, ruwa na kaiwa iya gwiwa. Tun a shekara ta 2016 al'ummar yankin da ke magana da harshen Turancin Ingilishi suka shiga tsaka mai wuya bayan da fada ya barke tsakanin sojojin gwamnati da 'yan aware masu ikirarin ɓallewa tare da kafa ƙasar Ambazoniya. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Human Rights Watch ta ruwaito cewa rikici ya halaka mutane 6,000 tare da tilasta dubbai barin gidajensu. A zaɓen ranar 12 ga watan Oktoba na 2025 akwai hasashe mai ƙarfin gaske da ke nuna yiwuwar sake zaɓar shugaban ƙasar mai ci Paul Biya. Mai shekaru 92, Biya ya kasance shugaban ƙasa mai ci mafi tsufa a duniya. Tun a shekara ta 1982 yake shugabanci a Kamaru, a yanzu yana neman wani wa'adin mulki na tsawon shekaru 7. Ita kuwa jaridar Decide ta rubuta sharhinta ne mai taken "Har yanzu ina da ragowar ƙwayoyin magani biyu". Yanayin lafiya tun bayan da shugaban Amurka Donald Trump ya rage tallafin raya ƙasashe, wasu likitoci a Uganda na yin wankin mota domin samun kuɗin kula da marasa lafiyar da suke da su.
Sai dai wasu a ƙasar na ganin Trump ɗin abin alfahari ne. Jaridar ta ce ga misali, kwanaki 2 bayan da Trump ya ayyana dakatar da agajin raya ƙasa da Amurka ke bayarwa, 'yar ƙasar Uganda Jennifer Okello, da ba sunanta na gaskiya ba ne saboda ba ta son a bayyana sunanta da ainihi, ta yanke shawarar gara ta